Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Dingishin Kwaɗo kashi na 22. Cikin tattausan lafazi ta ce, "To ai kai nake jira, my dear, mun gama fahimtar juna kuma ka nemi izinin magana da ni a wajen baba. Na aminta da kai. Yanzu sai ka turo magabatanka gidanmu don magana ta nuna." Da sauri ya ce, "Na gode sosai, insha Allah ba za ki nadama aure na ba." Nan da nan fara fuskar ta ya karu, ta shiga kashe shi da kalaman da ta san suna kunna shi, shi ma na mai mata da martani cikin soyayya da kulawa. Kamar ba shi ne ya ajiye kamar su Amra a gida ba. Sai wajen 10:30 ya ban makaranta, zuciyarsa kamar farar takarda. Ranar kwanan farin ciki ƙwarai auren nan ko Bilki za ta shiga taitayinta. Shi ya saka aiki na yi masa sauƙi, ya je Zaria wajen baban Zaria. Ya kai masa magana auren da yake son ƙarawa. Akan yau baban mashi magana su nema masa auren. Cikin mamaki baban Zaria ya ce, "Aure kuma, Sahal? Daga samun aikinka sai ƙarin aure ya biyo baya? Anya kuwa?" Cikin ƙanƙan da kai Sahal ya ce, "Baba, Allah ne ba mu umarnin mu ƙara. In za mu yi adalci sannan da halin ƙarawar." Jin haka ya sanya baban Zaria faɗin, "Tabbas haka ne, na gamsu da maganarka." Jin haka ya sa ya gyara zama, yana sake faɗin, "Kuma ni da matata muna da fahimtar juna. Ina da tabbacin babu wata matsala, baba." "To alhamdulillah, hakan na da kyau. Za mu je zan yi magana da baban mashin insha Allah." Sa'ad ya ji daɗi, haka ya baro Zaria cike da farin ciki. Bayan ya cika baban Zaria da iyalansa da alheri suna ta godiya. Tun da ya dawo akai akai yake kiran baban Zaria ya ji yadda ake ciki. Baban ya sanar masa sun yi magana da baban mashi. Ya faɗa wa yarinyar ta shaida wa iyayenta suna nan zuwa ranar Ladi. Murna wajen Sahal ba a magana. Daga shi ita Hauwan suna cikin farin ciki. Tuni ta sanar wa mahaifiyarta ta faɗa wa babansu, ta kuma tura wa Sahal nan bakanin babanta, shi kuma ya tura wasu baban Zaria. Baban Zaria da baban Mashi sun isa Kaduna nema wa Sahal aure, kuma an yi musu karɓar mutunci sosai. Bayan dogon jawabi da dalilin zuwansu, aka yi fatan alheri, tare da cewa sun ba wa yaro yarinya. So da sun zo da sadaki ma da sai dai a ɗaura aure kawai. Su baban Zaria suka ba da uzurin ba su zo da shiri ba, amma su saurare su nan ba da jimawa ba. Nan da sati 2 za su zo da sadaki da kuɗin gaisuwa. Ma'auratan kuma su yi gwajin lafiyarsu. Da wannan da daɗin labarin suka koma wa Sahal, wanda shi ta yi masa da hankali labarin ne tunda bai shirya ba. Sai dai bai turjiya ba tunda yana so, yana kuma sanya tsira da mutuncin sa idan yarinyar da iyayenta. Hakan ya tashi ya fara fafutukar kammala ayyukan da suka rage a sabon gida. Allah ya taimake shi akwai kayan banɗaki da suka yi ta siya. Yanzu kawai ma'aikata ya kira aka fara aikin, wasu na fenti, wasu na hidima har ban ɗaki da sauransu. Yanzu hankalinsa da burinsa na wajen gama wannan gida da aurensa. Bilki ta fahimci baya cikin nutsuwarsa, amma bata kawo komai a ranta ba. Ta ɗauka maganar da ya mata ya saka yake ƙoƙarin ganin gidan ya kammala. Ashe shi nasa shirin daban. Cikin sati 2 aka gama komai, hatta fenti an gama. A kuma lokacin su baban Zaria suka koma, suka kai kuɗin aure. Tunda sun kira su daga can, sun ce su zo sun gama bincike. An saka ranar aure wata ɗaya kamar yadda Sale ya buƙata a masa alfarma haka, tunda bai yi laifi ba. Ganin Sale ya kammala da hidimar gini, ya kuma baya ya taro kuɗi akan ta je Kano ta haɗo masa lefe. Ta ce kuɗin ba zai isa ba, amma za ta cika masa daga baya sai su warware. Ya samu Bilki ya ce an gama gida za su tare, amma yana so ta zaɓi ɓangaren da take so, ko ƙasa ko tsakiya, saboda can sama na sani. Ban gane na zaɓa ba, dan ba duka ɓangaren ne namu ni da yara ba? Bilki ta tambaya cikin mamakin sa matuƙa da gaske. Cikin halin ko kula ya ce, "A'a, ɓangare ɗaya zan iya baki daga ciki." Mamaki ya sake kama ta, to me yasa zai ce haka? Kafin ta ce komai ta ji ya ci gaba da magana, cikin dakiya ya ce, "Dan mun gama magana gaba ɗaya, ki nutsi ki ji ni da kunnen basira. Batun auren da na ce miki zan yi ne ya taso. Za a yi shi a ƙarshen wata mai kamawa idan Allah ya yarda." Kan Bilki ya sara, zuciyarta ta harba da tsananin gaske. Gidan da ita ta gina da kuɗinta shine zai saka wata macen a ciki? Wani irin zalunci ne haka? Take ta tuno Abida, ta sake tuna Basma da ta ce mata ta yi ta zuba maƙudan kuɗaɗe wajen gina wa miji filayensa. Tabbas na yi wauta Basma, komai na neman kuɓuce min. Abida gashi kin yi min nisa. Bilki ta farzar da wannan kalaman cikin fita hayyaci. Ya miƙe kafaɗarsa tare da faɗin, "Dama ina san waɗannan halittun guda biyu ba sa so na. Na kuma tabbata a yanzu Basma ce take ɗora ki a keken ɓera. Tunda uwar iya kun yi tabar watsi da su." Kuka sosai Bilki take yi wanda duk mai imani sai ya bige shi. Amma ka yi saka kai ya bata. Kukanta ya ƙara a dalilin ta ji ciwon yadda ya goranta mata da warwatsewarsa da Abida. Ta dinga yin sa ta gajiya don kanta. Tunda a ɗakinsa suka yi, da a ɗakinta ne ta san da na Alti ko Alawiya sun leƙo don ganin lafiyarta.
Da kyar ta fito zuwa ɗakin ta yi wanka ta yi sallah, tana addu'a neman sassauci daga azababban kishin da yake neman fasa mata zuciyarta. Washe gari ya sake tuntuɓar ta akan ina take so, sama ko ƙasa, don iyayen yarinyar za su zo ganin ɗaki. Cikin yanayin da yake fahimtar da iya gaskiyarta ta ce, "Ni ba zan ƙaura ba, ka ba ta duka ɓangaren biyu. Ni kuma ina nan da yara, idan ka samu sararin zuwa ka leƙo mu." Ya zuba mata ido, amma kuma ya tabbatar da shi means her words. Ya kasa ce mata komai, ya share maganar, amma gaba ɗaya jikinsa ya yi sanyi. Ya tabbatar idan ya amince da hukuncinta sai duniya ta yi masa tofin alatsi ne. Bayan haka kuma haƙƙinta ba zai bari ya rayu a cikin gidan cikin nutsuwa ba. Kansa ya kulle ya rasa dabara, kawai sai ya ɗauko mata Hajiya har gida, ya ce ta yi mata faɗa. Na yin Hajiya da yadda ta dinga bata baki da faɗin kishiya ‘yar uwa ce, me zai saka ta bar mijinta saboda wata, alhalin shi bai batta ba. Haba Bilki, ya da haka kuma? Ki da nake yaban kirkin ki, tunda ya samu ya gama gina gidan nan. Ki yi haƙuri ki karɓi ɓangare ɗaya ki koma. Anya sai mutane su ta yama ɗiɗi, ya samu wadata zai yi miki wakilci. Idan na isa da ke ki bi umarnin mijinki, bai kyauta ce wata ce za ta zo ta fara shiga gidan da aka yi gwagwarmaya da ke ba. Bilki ta kasa magana tana kallon Hajiya saboda darajar ta yasa ta amince za ta koma gidan babu dogon turanci. "Ba komai Hajiya, insha Allah zan koma," ta faɗa a taƙaice. Hajiya ta saka mata albarka. Har haraba ta raka ta inda Sahal ɗin ya mayar da ita, kamar yadda ya ɗauko ta. Don kuma da ta yi wa Hajiya alƙawari ta shiga fakin ɗin kaya. Alti da Alawi yana taya ta. Yara suna ta tsallen murna tunda Daɗi ya faɗa musu za su koma sabon gida. Bata siyi komai ba tunda kayanta sababbi ne ba su ji jiki ba. Cikin sati ɗaya da zuwan Hajiya suka tare a sabon gida. Ƙasa ta ɗauka ita da 'ya'yanta ta bin masa tsakiya da saman shi da amaryarsa. Dama kuma zanen gidan ƙasa da tsakiya duk iri ɗaya ne. Ƙafar bene akwai inda za a shiga ta falo da kuma ta ƙofar baya. Don haka amarya za ta dinga amfani da ƙafar bene ne, ba wacce take cikin falon Bilki ba. Tunda kuma suka koma sabon gida, Bilki ta sake zama shiru-shiru, duk da bata ji zancen saka ranar auren baban Amra ba, amma a kalaman Hajiya ta fahimci auren ya zo. Sai shi da kanshi lokacin bikin saura sati 2 yake faɗa mata. Ko a fuska bata nuna masa damuwa ba, ta yi masa fatan alheri. Shi kansa ya fara damuwa da inda shirinta ya ƙaru. Har yara sun fahimci rashin sanyin magana ta yana sosai, sannan kuzarinta ya ragu ainin. Gaba ɗaya gani take yi tamkar yarinyar na nuna ta, ko Sahal ya gama faɗa mata yadda suke zaune. Bayan haka abin da Sahal ya yi mata na tarewa da sabuwar amarya cikin wannan gidan ya yi matuƙar tsorata ta tare da jefa mata firgici da faɗuwar gaba mai yawa. An yi biki sosai a can gidan Hajiya, duka ‘yan uwan Sahal sun taru. Bilki ko daga ita sai ‘ya'yanta, sai ko Basma, bata gayyaci kowa ba. Don kwata-kwata ba ta karafniya, ta fi son yanayin shiru. Kayan faɗa kishiya ma bai yi mata ba, haƙuri kawai ya bata, tare gabatar da uzurin cewa abin ya zuwa ƙurewar lokaci ne. Amma zai mata ita da yara. Bata nuna masa komai ba, don ko bata saka rai za ta samu wani abu daga ɓangarensa ba. Ko ranar ɗaurin auren haka ya tarawar ƙafa da safe kafin su tafi ɗaurin aure. Sannan gayya abokai sosai, tun da gidan suka biyo suka ɗauke shi. Daga ɗaurin aure ba su dawo ba sai da tawagar amarya. Tunda Bilki ta sanya Alawiya da Alta sun yi snacks sosai, sai dai ba a soya ba. Ta adana su a fridge, sannan an zuba ruwa da lemu a fridge. Ta yi hakan ne idan iyayen amarya sun girmama ta sun zo ɗakinta, za ta ba su. Idan kuwa ba su neme ta ba, sai ta ba abinta a freezer. A gidan Hajiya aka fara sauke amarya, sai daga baya aka kawo ta nan gidan. Kai tsaye falon Bilki dangin amarya suka yada zango. Sosai Basma da Alta suka karɓe su, yayin da Bilki take zaune kafarta a sake. Dandanan aka kewaye su da ruwa da lemu, aka yi addu'a da fatan alheri. Sannan ‘yan uwanta suka ba wa Bilki amana, ta kuma ce ta karɓa, Allah ya ba su zaman lafiya. Sannan suka wuce saman amarya. Bilki ta saka Alta ta yi musu abinci a daren. Da safe ma ta ba da umarnin a yi musu abin kari. Duk da gogon ma ya kawo musu daga gidan Hajiya, Alta take faɗa mata. Wataƙila yana tunanin Bilkin ba za ta yi ba ne. Washe gari da za su tafi, ta saka aka soya musu samosa da spring rolls, aka zuba musu a babbar kwantena aka ba su. Godiya kan godiya suka yi mata. Ita da kanta Bilkin ta tabbatar mutanen Zaria karimai ne. Ta gane hakan tun san ta zaman garin. Yanzu ma sun nuna mata halin girma. Tunda wasu dangin amarya idan sun kawo ta, tun daren suke dasa fitin da ba wanda ya san inda za ta tsaya, su tafi su bar ‘yarsu cikin garari. A zuciyarta ta dinga fatan yarinyar ta yi halin ‘yan uwanta tare da jin nasihar da suka yi mata. Idan har ta bata girmanta, ita kuwa za ta yi mata adalci. Dan ba ta yi mata laifi ba dan ta zo gidanta a matsayin second wife, ba kuma ita ta kawo kanta ba, mai gidanta ne ya kawo ta. Bayan ya durƙusa a gaban iyayenta ya nemi alfarma a bar shi ita. Shi ma kuma Allah ne ya halasta masa ƙara aure. Idan kuwa haka ne, za ta yi iya ƙoƙarinta da danne duk beken Sahal da take gani.
Za ta yi wa yarinya adalci matuƙar bata nuna mata ɗabi'ar albasa ba. Bayan an watse ran da zai shiga ɗakin amarya, ya tara su a ɓangaren Bilki ya musu nasihar zaman lafiya. Ita dai Bilki ta bashi tabbacin ba ta da matsala, amaryar ma ta ce haka. Ya ce magana girki sai nake ganin a dinga yi tare, tunda ki da ita kuna makaranta kullum. So idan Alti ta yi sai a dinga zuba mata, Alam yana kai mata. Kafin ta gama makaranta sai ta fara yin nata. Me kika ce akan wannan batun, Bilki? Ta kyawu ta ji wani iri a zuciyarta, ta sake karaya duk watan da ta sako ta ganta gaban malamarta. Ta ji tana neman rasa confidence ɗin da ta shigo gidan da shi. Duk yadda suke ganin kyawun tashi daga nesa ba komai suke gani ba. Wata irin mace mai ƙira kalangu, sannan mai dogon hanci da manyan idanuwa. Ga ta fara tas, sannan doguwar mace sambal. Bayan wannan kallo ɗaya za a yi mata a gane ilimin rayuwa da addini sun yi mata ƙawanya. Don ba alamun girman kai ko izgili a tare da ita. Sannan kuma kuɗi sun zauna mata sosai tun daga yanayin ƙamshinta. Fatarta da suturarta, da kuma yadda ta ƙawata wajenta da kayan ƙawa na alfarma. Duk yadda ta gamsu Sahal na santa sosai, amma inda ya kira matarsa da Bili, sai da ta ji wani iri, don ko ta zaci ai ta wuce dinga yi mata irin wannan soyayyar. Ta ɗauka tunda ta tsufa babu wata soyayya sai zaman haƙuri da juna. Sannan sai ta ga daga ita mai ƙuruciyar har shi mijin nasu sun zama kamar masu faranci a gaban Bilki. Kamewar Bilki da yanayinta na rashin hayaniya ya sake mayar da ita mace mai aji sosai. Da sanyi murya ta ji Bilki ta ce, "A'a, bai yi ba. Amarya ba za ta zauna jiran sai an ba ta abinci ba. Ta dinga yin abincinta muna yin namu. Duk mai girki a cikin ta dinga baka. Bakin da ita kaɗai a ɗora mata hidimar ba wa mutanen gida abinci, sannan ga hidimar karatu." Sahal ya diriri ce don ya gano Bilki ba za ta ba shi tallafin riƙe masa amarya ba ko kaɗan. Yayin da ra'ayin Hauwa ya daidai da na Bilki, kowa ya girkin sa, tunda idan an haɗa ita ce a ciki. Inan fasa ya ce, "Hauwa, nan gidana ne, na auro ki ne don ina son ki, ina kuma da muradin haka. Amma ina so ki kwantar da hankalinki, har ki fahimci irin soyayya da nake yi miki. Zan roƙe ki arzikin ki zauna da iyalina lafiya, don ku bata da damuwa. Kuma idan kin kwantar da hankalinki ma, ke ce za ki ci riba. Don ku ita duniya bata dame ta ba. Yara kuma kada ki abin da za su rena ki. Idan kuma suka nemi rena ki haka sidda, to ki faɗa min kai tsaye, ni ne mai ɗaukan mataki ba ke ba." Ya juya kan Bilki ya ce, "Ba sai na ce miki komai ba, amma abu ɗaya nake son ki gane. Duk abu na farko yana da tasiri a rayuwarmu. Yana wahala gaske ka manta mafari." Bata ce komai ba, duk da yadda ya kwarzanta ta cikin hikima. Daga haka ya ba wa amaryarsa umarnin su tafi. A sanye yawo ta tashi don bayan ƙwarin gwiwar da ta rasa har da kuzarinta ya salwanta a gaban Bilki. Sai da suka tafi sannan Bilki ta numfasa tana auna kalaman Sahal. A bayyane furta soyayyar da yake wa amarya, amma ita jirwaye kawai yayi. Sannan ya buɗe wa amaryarsa ƙofar da za ta taka mata yara. Tunda ya haska mata zai ɗauki mataki idan ta kai ƙararsu wajensa. Ta muskuta tana ci gaba da nazarin yadda rayuwa take zuwa mata a baibai. Kuka kawai ya ƙwace mata. Irin kukan nan mai saka shishsheka mai nauyi. Abida take son faɗa wa halin da take ciki. Duk da yadda Abida bata taɓa kiranta a waya ba, tun da rikicin da ya afku a gidansu, amma a yau za ta kira ta ko da kuwa ba za ta ɗauka ba. Hawaye face-face a fuskarta ta lalubo namba Abida don ko bata goge ba. Bata wani jima tana ringin ba, ta ji ta ɗauka cikin dakakkiyar muryarta. Da muryar kuka ta ce, "Bilkisu ce." Gaban Abida ya buga, ta tabbatar Bilki ta shiga yanayin damuwa ne sosai, tunda ta kasa jarumta ta kira ta. Don haka sai ta nufin sanyaya mata damuwar da take ciki. Bata goge lambar ta ba, kuma ba za ta kasa shaida muryarta ba, duk tsawon lokacin da za su shafe ba su ji muryoyin juna ba. Ta tausasa harshe ta ce, "Bilkisu patient ɗina ko ko Bilkisu sola tawa?" Haka kawai ta faɗa, Bilki ta sake rushe mata da kuka mai tsananin gaske. Ta yi shiru tana sauraron ta, amma gaba ɗaya jikinta ya mutu. Ta rasa kuzarinta. Da kyar Amina ta yi jarumta cewa, "Sorry mai gado, ki yi haƙuri, rayuwar ma gaba ɗaya haƙuri ce. Na sani ke ɗin jaruma ce, ina son ki ninka jarumta ki har zuwa lokacin da komai zai daidaita miki." Da kuka sosai ta ce, "Abida, Sahali ya yi aure jiya." Kai tsaye ta ce, "Da kina bi ta kalamai na ida ba za ki kiɗime haka ba. A da na ce ba zan ce miki komai idan kika zo wannan bigiran ba. Amma a yau da ina Katsina da na zo na baki kafaɗa ta kin yi kuka, ni kuma ne ta rarrashin ki cikin tausayawa. Tunda bana nan, abin da zan faɗa miki shine ki daure, komai zai wuce tamkar ba a yi ba." Har cikin zuciyarta ta ji daɗin kalaman Abida. Sannan ta samu nutsuwa, yanzu ta fara sassautawa, don haka ta miƙa hannu ta zara tishu, ta shiga goge hawayen idanuwanta. Murya babu amo ta ce, "Kalamanki sun sanyaya min zuciya. Na samu aminci daga tsoro ba rasa ki ba gaba ɗaya." Abida ta yi murmushin da ya iso kunnen Bilki tare da faɗin, "Duk yamutsin da shi ɗin ya jefa mana, Ai bai isa kuma ya goge tasirin jini ba. Haka ne Abida, ya jikin baba babba, ya su Junior? Da sauƙi mai gado, Junior yana nan lafiya, ya su Amra? Bilki ta amsa da faɗin suna su kula gaba ɗayansu. Daga haka suka yi sallama. Suna jin kaso 60 na gillin da yake zukatansu ya barwa. Dama Abida ce ta zafafa. Ita kuma Bilki ta yi jarumta share ta ne saboda yadda ta yi sanadin da yayi Suleiman ya fantsama duniya. Da ransa ko babu Allah masani. Satin da Sale shi amarcinsa ba ƙaramin dauriya Bilki ta yi ba. Haka ya dinga rawar kafa kamar bai taɓa aure a duniya ba, kamar bai taɓa ɗanɗana wata mace ba sai a kanta. Ita dai ta kama kanta, ba ta shiga shirginsa daga shi har amaryarsa. Ta kame kanta a gefe daga ita sai 'ya'yanta. Ran da ya dawo ɗakin ta ko baccin gajiya ya sha abin sa ya more, bata saka ran zai neme ta ba. Tunda a lokacin da ba shi da wata ma sai ya bushi iska. Bari yanzu da yake da yarinya da bata wuce shekaru 20 ba. Ita ma bata damu kanta da shi ba, ta riƙe da cirewa kanta kwanjin Sale a zuciyarta da gangan jikinta. Idan ya nema tana so, idan bai nema ba da ikon Allah ba za ta sake gayyata sa ba. Ranar kirkin amarya kan ba sa zaman gidan, yana dawowa aiki za su ci gayu su fita. Sai dare ya tsala suke dawowa. Sannan idan makaranta za ta je, shi zai kai ta ya dawo da ita. Rawar jiki ba wanda baya yi, kamar ma yanzu ne ya buɗe shafin soyayya. Soyayyar da Bilki ta tabbata a lokacin da bai yi mata irin haka ba. Tunda lokacin ba a gari ɗaya suke ba, tana Zariya yana Kano. Ba su mori ɗanyen soyayyar da amarya take mora a yanzu ba. A zuciyar Bilki ko tausayin amaryar take ji. Domin duk wannan rawan kafan za ta yi ta gama ne. Ta tabbata Sale ba irin namijin da za ta samu gamsuwa da shi ba ne. Bari dai tafiya ta fara nisa, inda suke da tazarar shekaru ta san akwai kallo a gaba. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya har wajen watanni 2 amarya na cin zamaninta. Ita dai Bilki wani abu bai taɓa haɗa su ba. In suka haɗu za ta gaishe ta cikin girmamawa, ita kuma za ta amsa cikin sakewa. Ta riga ta karɓi ƙaddararta da hannu biyu. Har kuma a lokacin bai wayoyo ta ba, duk ranar girkin ta barcinsa yake sha. Ganin ta zira masa ido bata miƙa masa katin gayyata kamar yadda take yi masa a baya ba, idan ta ga sun shafe lokaci ba su haɗu ba. Ita kuma tuni ta gama nazarinsa. Ita ce dai baya ra'ayi, ita ce ta gaza, ita ce bata cika mace a wajensa ba. Domin idan har baya taka amarya da kyau, da bata kawo wannan lokacin tana cikin falli da rawar kai ba. Ta fara shiga damuwa mai yawa, sai ta daɗe a gaban madubi tana kallon kanta. Ta ina ta gaza? Duk inda ake neman mace ta kai. Dirin da mata suke nema su siya da kuɗinsu, ita Allah ya bata ba tare da sisinta ba. Ga ta nan doguwa a tsaye mai ƙiran lamba 8. Ga fari ga kyau ga ilimi ga 'yan canjinta. Komai na nasibin rayuwa Allah ya bata. Ba ta rasa komai ba, tana cikin matan da Ubangiji ya huwace musu komai na rayuwa. Idan lafiya ne tana da ita. Ga 'ya'yansa lafiyayyu kuma kyawawa ta haifa masa. Sannan ya yi shekaru yana facaka da nauyin aljihunta. Wani abu ne ta rasa da baban Amra ya daina ra'ayinta irin haka? Haka ba ta samu nutsuwa na ma'aurata masu jin daɗin aure ba. Tare da sanin cewa wannan ɓangaren ne kan gaba cikin abin da ta rasa a rayuwarta. A da kallon bashi da cikakken lafiya ɓangaren sha'awa take yi masa, shi ya saka take siya masa magunguna masu tsada, masu ƙarancin illa. Sai da ya ƙara auren nan, sannan ta fara nazarin ita ce baya ra'ayin yi da ita. Tun daga shi na sauƙi yarinyar da bata ko kama kafar ta kyau da dare ba ƙarfinsa. Yarinyar da ba kyau ba, sai dai rawar kai da walli irin na yaran zamani. Ga ta baka ba ta da wani kyau na a zo a gani. Sai fili kyan tsiya. Ashe ya san lafiyarsa ƙalau shi ya saka baya yadda ya sha magani yake ban mata kayanta. Bayan wata 5, ana cikin haka amarya ta fara laulayi da kansa yake faɗa wa Bilki ciki gare ta. Ta yi fatan alheri. Sannan tana laulayi mai zafi shi ya saka ya roƙi alfarmar Bilki ranar girkinta da masa lamanin da zai je wajen ta ya kwana. Ita kuma ta ce ta amince masa. Ta ɗauka abin nasa na lafiya ne. Sai da ta ga ya shafe sama da kwanaki 20 yana kwana wajen yarinya. Sannan ta fahimci abin haddacin fuska. Wataƙila kunya ce ta yi masa ƙawanya ranar da ya sati 3 cif yana jinya Hauwa ya dawo wajenta. Sai dai me? Wayewar gari aka kira waya maman da ta samu ƙaramin hatsari, mai mashin ya bige ta. Ba kunya ya ɗauke ta suka tafi a ranar girkin Bilki. An bar batun laulayi. Kwana ɗaya suka yi sannan suka dawo, da yake shi baya jin nauyin keta mata haƙƙi. Ya sami ta ɗaki ya ce, ki bi mata kwanan yau, saboda ba ta jin daɗi. Ta yi ta amai a mota, zan kwana da ita saboda yanayin jikinta. Gobe sai ki karɓa. Dama kuma an ce haramun ne rama kwana. Ido kawai ta zama musu tare da tunanin ajin da ya ajiye ta. Murya ba a mota ce, mu kwana lafiya kai mata sannu. Abin ya yi mata ciwo sosai a cikin ranta, har sai da ta yi kuka, amma ba ta yi masa magana ba. Ta dai zira masa ido daga gudun ruwansa. Tana cikin bakin cikin da yake nausa mata, ya saka wa Faruku da Amara dokar duk safiya za su riƙa zuwa suna gaishe da antinsu. Tana jin sanda yake faɗa musu.
'Ya'yansa ne hakan ya sanya ba ta saka masa baki ba, amma dai tabbas rikici ne zai biyo bayan wannan dokar. Amma tunda ba ita ya saka dokar ba, sannan ba ita ya faɗa ta dinga saka su ba, to za ta zuba ido ta yi kallo. A shi wasu Amra idan suka haura saman ɗakin ta, suka yi nokin bata buɗe ba, sai su yi tafiyar su. Shi ne ta faɗa wa baban ba sa gaishe ta. Ranar ya zo har ɓangaren su yana kumfar baki. Ƙala ta ce masa ba, a ƙoƙarinta na kamiya daga ba su damar da za su bokare masa, ya ja kunnuwansu da cewa idan ya ƙara jin cewa ba su haurawa sama su gaishe da antinsu, sai ya zane su. Sannan ya ba wa Amra umarnin ta dinga zuwa tana yi mata shara tunda ba ta da lafiya. Kunya ba shi ajiye Bilki yan aikinta ba, ba kuma shi yake ciyar mata da su ba. Ya saka ya kasa cewa ta bata guda ɗaya a cikinsu. Shi ne saka wa ‘yarsa dokar ta yi. Bata jawo shi ba tunda ‘yarsa ce, idan har shara Amra za ta gamsar da su, ai shi kenan ba ruwanta. Yayin da Amra take hawaye a dalilin ba ta son ƙarya. Kullum sai sun je amma tana jin sai ta yi kamar bata ji ba. Shi ne za ta faɗa wa daɗi ba sa zuwa? Hakan ya saka ta ci kukanta ta ƙoshi. Bayan ya fita, ta kira Amra tana tambayar ta me suka fita yi abin da babanta ya umarce ta ba. Tana hawaye ta ce, "Mama, ko mun je mu ta dokin ba ta buɗewa." To sai yarinya ya kama Bilki a dalilin ta gano Hauwa da ita za ta yi kishin, tunda bata ga fuskar yi da ita ba. Ta sanya tausayinta, ta tausasa harshe ta ce, "Amra, aikin san duk yaro ko yarinyar da ya bijire umarnin mahaifi ko mahaifiya, alamar rashin albarka ne ko?" Ta riƙe hannunta ta ce, "So yake ki zama mara albarka ne?" Ta girgiza kai da sauri ta ce, "A'a mama, amma kin san kullum sai mun je, bayan haka ba na son ƙarya." Aikin san idan ka ce wanda ya fi ka yayi maka ƙarya, ka zage shi ne a fakaice. Duk mai zagin manya kuwa musamman iyayensa, ai babu tantama wuta zai tafi. Anta ai baba ki ce, don haka komai za ta saka ki mata kawai, sannan kada ki mata rashin kunya. Yanzu ki je ki mata sharar tunda daɗi ya saka ki ko? Duk wanda ya girmama umarnin iyayensa albarka zai yi duniya da lahira. Wadda na rufe baki ta miƙe tana bakan Benin da take fala ta hau sama. Amara ta tares a dalilin kukan da Hauwa take yi, tana faɗin tsoron matarsa yake yi. Banda haka ta zai ajiye mata 'yar aiki har guda biyu, ita bai ɗaukan mata ko guda ba. Ta yi haƙuri ta zuba masa ido har rabin shekara. Yanzu kuma da bata da lafiya ya kasa cewa ɗaya daga cikinsu ta dinga zuwa tana yi mata hidimar girki da tsaftace mata waje. Me Amara za ta iya yi mata? Wace irin shara za ta yi mata? Alhalin share ɗakinsu ita da Farha da gyaran gadonsu ne kaɗai aikinta a gida. Idan ta tafi makaranta tun safe sai yammaci za ta dawo, da me za ta taimake ta? Ta sake kasa kunne ta juba babansu cikin rarrashi yana cewa, "Ki haƙuri. Na saka a samu miki taki mai aikin, an kuma tabbatar min za a samu. Waɗannan da yake gani ba jituwa za ku yi da su ba, sun daɗe a wajenta, kin ga kuwa ai ba za ki iya sarrafa su ba." Alawiya da kike gani tun ana goyon Farha ta zo gidan nan. Rainon Farha aka kawo ta, yanzu ne da girma ya fara kama Alti take gyaran gida da kula da yara. Ita kuma Alti hidimar girki take da taya Bilkin saka ido akan yara. To sai ka saka a dinga kawo min abincin, tunda ai ka sani ba iya girkin nake yi ba. Kullum haka zan dinga jiyo tashin kamshi daban-daban. Amma dan bakin hali ba za a bani ko na haƙƙin makota ba. Sai yanzu na fahimci mugunta ne ya saka ta ce kowa ya girkinta, tunda ita tana da masu yi mata. Haƙuri yake ta bata tare da alƙawarin zai kawo mata 'yar aiki sun. Har za ta ƙwanƙwasa ƙofar ta juya ya zarce da faɗin, "Na faɗa maka super wax ɗin nan zaka siya min ne fitar suna. A lefina ma baka saka min super ba. Amma daga zuwa na zuwa yanzu na ga sufofi a jikin matarka sabbi masu ɗanyen kyau sun kai kala shida. Gaskiya na gaji da wannan tazarar da ka gindaya a tsakaninmu. Ta hau mota ta alfarma ta je sukul, ni ko babur babu, sannan ban ga kana ƙoƙarin siya min ta hau motar ba. Ta yaya za ta dinga hawa motar da ta fita haka?" Amara take da shekaru 14, tana shirin shiga 15, tana kuma aji ɗaya, tana shirin shiga aji biyu na babbar sakandare. Tana jin zancikan kishiyoyi a bakin ƙawayenta, sannan tana kallon drama daban-daban akan kishi. Sai take jin kamar ta shiga ta hutar da wannan baiwa Allah. Cewa babansa ba mai kuɗi ba ne ba. Duk kuɗin da ya dinga kashe mata har ruɗu kanta ta amince masa, to da kuɗin kishiyarta ne. Mamansa attajira ce tunda tana neman na kanta, sannan ma'aikaciyar gwamnati ce. Bayan haka babanta ya bar mata kuɗin da su kansu sai sun mora. Amma ta san idan ta je ta faɗa musu haka, ita ce a ciki. A ƙarshe a ɗora wa uwarta laifin ita ta kitsa mata wannan kalama. Don haka sai ta kasa kunne ta ji amsar da zai bata. Alhamdulillah, ta yan tsakar gida, nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 23. Kada ku manta, muna cikin gasar fitattun ƙarshen shekara. Ku taya marubuciyar da like a kashi 10 farko don ba ta damar lashe wannan gasa. Na faru kullum Umar Mai Sanyi, limamin tsakar gida.